To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannunku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci na Basal Baby Nice gida gida. Baby Nice ce fa dai daga garin Gwarzo, daga garin Getso, imana daga Rano, ta Kura, ta Wudil. A'a, to ta kuce dai daga ko ina da ko ina, ta sama da ƙasa, ta cikin ruwa, ta cikin inuwa, ta cikin sanyi, ta haske.
Ke ce a tudu, ke ce a kwari.
Ni ce a tudu fa, ni ce a kwari, na gangaro ko ina ma zan iya. Biki ji sunan na barin fasha shirgi. To masu sauraro, ga mu da ita bazawarar tawa, kawar tawa da muke zaune yau ma. Kin ga mun dan yi ciye-ciyen daɗin mu, naga kin zo da fanke ne da waye, an ci daɗi dai, an goda Allah. Tashi ni daga inda muka tsaya. To masu sauraro, na tuna mun tsaya ne a inda mijin nan yake ta zarge-zarge har ya canjawa ɗan gurin aiki saboda kar ya dinka dawowa ko dan wani abu. Ke kuma kina ta jan jan baya da jiki saboda yanayin abubuwan da yake ta yi. Me ya ci gaba da faruwa bayan ya canja masa gurin aikin? Ɗauke shi daga gidan gaba ɗaya kenan?
A'a, bai ɗauke shi daga gida ba.
Ba zai dinka dawowa ɗauka abinci?
Ba zai dawo ɗauka abinci ba, saboda can ɗin da ya kai shi, kin gane, nesa ne.
Nesa.
Zai ci na rana a can.
Na ga.
In ya riga ya karya suka fita gaba ɗaya, to sai da daddaren sun dawo gaba ɗaya.
Shi kenan.
Yau kuwa. To a duk da haka ai bata sauya ba. An ɗora daga ina aka tsaya.
To fa.
Saboda wani bin zai je ice babu aiki a wajen. Ogan zai ce su tafi gida. Tunda in sun zauna sai dai a wuna a haka. To idan ya dawo zai ce wani bin na tara wanki, zan je na yi wanki a gida. Zai ce je ka wanke, a shi da shi ya turo shi daga wajensa, je ka wanke. To amma kuma ɗin bai yadda ba.
Bai yadda da shi ba.
Bai yadda ba, sai ya biyo shi a baya kuma ya zo ya tara aikin yake nima aiki na nake. To a wannan lokacin sai aka kira ni daga gida, wannan yaro nawa za a kawo mai shi ya zo ya ɗan kwana biyu a nan. Mahaifiyata ce ba shi da lafiya kuma yana ta damuwa sai ya zo gunki.
Sai ya zo gurinki.
Za a kawo shi ya zo ya sati 2.
Kwana biyu.
Ta ce sati 2 da ka haka kar ya daɗa. Sai na ce to amma bara na fara gaya masa. Sai na sanar da hince gahe gahe. Sai ya ce a'a, a bar shi ba yanzu ba.
To.
Eh, to sai na kira su nake gaya musu, ya ce to shi kenan. Da aka sake kwana 2 sake kira, tunda lokacin sai ya zo a sallah. An yi azumi an zo ƙarshe, take cewa to zai zo yi sallah a nan. Idan ya ci sallah a dawo min da shi. Sai nake ƙara gaya mai. Sai ya ce to hi mece ce tahi. In na ga zan ɗauko in ɗauko, amma hi dai babu ruwan hi.
To.
To na kira ta nake gaya mata, ta ce to yanzu ya za a yi da yaron kenan, shi ya damu sai ya zo.
A kawo
Ni kuma ina nuna kamar ko ba na so, na ce ni ba ni ce ba, kawai a kawo shi. To aka kawo shi. Ranar da mai kawo shi ya zo ɗin, can ya sauka wajen aikinsa, ya je ya ce masa to ga ɗa. Ya ce ka ƙarasa gidan ka kai mata hi. Kin ga azumi ne, a gida yake shan ruwa. Magariba a gida take mai. Amma a wannan rana bai da gida ba sai 12:30 na dare.
To.
Sannan ya zo gida. Ya zo bai shigo bai tsaya a waje. Ya ce a kai mai abinci. Aka kai mai abinci waje. Bai shigo gida ba sai wajen ƙarfe 1. Sannan yana shigo ya yi wanka ya shige ɗakinsa. Na je nake tambayar sa ya aka, ya ce kawai in koma gun ɗana. Eh, kawai ki koma ki je ki riƙe ɗanki. To na ga duk na bashi haƙuri ya ƙi ya sauraron. Sai na rabu da shi, sai na bashi gun. Ya zo da asuba da ya je daga masallaci kuma huce gun aiki. To ba a dai samu sauƙi ba har sai da ɗan ya bar gidan. Ranar ku da yaron ya bar gidan, ranar ku da wuri ya dawo gida. Na ce to wannan yaron ne kawai ba ka so, ce hi ba so ne bayye ba. Saboda kar ƴan uwansa su yi wa yaron wani irin kallo. Na ce ni zan ɗauka. Waje na ya zo ai.
Shi ne ai kuma abin da
Kuma ga naka a hannuna. Alhalin wannan ƙaramin ba zai taɓa sa kaya babu guga ba. Ko me nake sai na ajiye na goge. Ne masa wanki, in dafa mai ruwan wanka, in gyara mai ɗaki, na wanke mai ban ɗakin sa.
Wa kenan?
Shi ƙaramin ɗan nahi.
To.
Komai sai na wa ɗan. Kaya ma ya ce ba zai sa kaya ba sai na goge. To tun da ya nuna wa yaron nan na wannan abu, ni ma sai na ja baya gaskiya.
Ai gaskiya.
Sai na rage duk wasu abubuwa da nake wanki, sai na rage, ce kawai dinka haɗa yana kaiwa wanka. Ya biya kuɗi a wanke wa ɗansa kaya. Amma ni dai ba zan ba. Tun da gaskiya yanayin zaman ya sauya a wannan lokaci. Hatta ba da abinci ma ya canza. Da za mu ci mu ƙoshi. Sai ya zo ya zama na yanzu komai sai an ƙidaya. Dan sai ya sa gwangwani ya auna.
Daga zuwan yaron.
Eh.
To dai tafin fa?
Da ya tafi ma haka aka ɗora.
Sai aka ɗora ba.
Eh, aka ɗora a haka. Kullum zai ba mu shinkafa gwangwani 5.
Ita za mu ci rana, za a ci da daddare. To a haka dai aka yi ta juyawa. In a ci ba a ƙoshi ba, ga nan dai wannan ya ci, in ka ci ka je ka nemi abin da za ka daɗa da shi. To dai ana ta juya rayuwa a hakan nan. Bacin yaro ya tafi gida muka dawo kan zama. Ba ɗa yanzu, daga ni sai shi sai 'ya'yansa, sai kuma wannan da na haifa. To haka dai aka dinga tafi da rayuwar. Yau ya zo, in ya zo ya ga ɗan, ya ce kai zaman me kake a gida? Ko ya aka yi ne na riga ka dawowa? In ka taso daga gun aikin ka, ka dinga tahowa wajena, in na tashi mu taho tare. To shi kuma ɗan ba zai je ba. Ko ya taso ɗin ya je can ɗin, sai ya dawo gidan sai ya ce akwai abin da zai yi a gidan. To ni fa tun ina higa sabga 'ya'yan nan har na daina higarta. Idan sun zo, idan abu za su tambayan, za su tambayan daga nesa, ina da shi zan ɗauka in miƙa musu. In ba ni da shi in ce babu. To haka muka rinƙa tafiya, sai ya zo ya zamana wani lokaci ya daina ma sa kwaɗo a ƙofar gate ɗinsa.
To.
Eh, ya daina sakawa. In ya dawo daga aiki ko da rana, daga can nesa zai kaso mashin ɗin.
Saboda ya taho sadaf sadaf.
Eh, ya taho da shi a hakan nan, ko ya ma ajiye shi a can. Yana zuwa zai ja ƙyauren, sai ya buɗe shi gaba ɗaya. Kuma dai ya gani ɗin dai ba wani abu nake yi ba. Ya duba, in ya shigo wani bin ba zai magana ba, sai ya shiga ya dudduba ɗakunan gida gaba ɗaya.
Kamar ya buɗe.
Eh, duk sai ya shiga ya duba su.
Eh.
In ya ga da lema sai ya yi tuhuma, wanka kika yi? Eh, wankan kika yi? Tun bana ganewa.
Na gane.
Wani bin ce wanka na yi.
Eh.
Ɗazun nan ne wankan. To shi wannan ya dawo gidan ne? Har na zo fa na ɗago na fara ganewa ga fa abin da yake nufi.
Kai.
To idan ya zo sai na ce ai bai dawo ba.
Wata alama yake gani ko mene?
To ban sani ba.
Ko yanayin alaƙa ku ce yake gani kamar bai abu.
Ai ni kwata-kwata bana hulɗa ma da 'ya'ya. Bana hulɗa tun da har yi min zance ma, har yin magana ake yi haka idan muka haɗu a fasaloli. Sai a dinga cewa wai ni sai in dinga nuna 'ya'yan nan kamar ban damu da su ba. To kuma ni na san abin da nake ji a cikin gidan.
Saboda wancan abin da.
Eh, ke gaba ɗaya 'ya'yan duk kin ture su gaba ɗaya, kin nuna ma kamar baki damu da su ba. Sai in ce a ba komai, yanayin rayuwa ne ai. To ke in kika kawo naki aka yi mai haka zaki ji daɗi? To kuma ni na san fa me nake fuskanta a cikin gidan.
Amma yaran nan duk lafiyar su ƙalau ko?
Duk lafiyar su ƙalau. To haka dai gaskiya ana ta tafiya a haka. Yau ya ce an yi kaza, gobe ya ce gashi menene wannan. To dai haka dai a ta faman tambayoyi wasu ira, yana tuhuma ta akan abubuwan da duk ban san su ba. To ni kuma babban matsala ɗaya fi so komai ya ce wance kin yi kaza, kawai na amsa na yi.
Yadda kin yi ko biki ba?
Yau kuwa. To ni kuma idan ban ba zan ce ba zan amsa ba. Ban yi ba.
Ka amsa laifin da baka yi ba.
To ya dinga ai kina da kafewa, kina da gaddama, ai taurin kanki ba zai bari ki amsa laifi ba. To kuma ban san na yi, ban ce wallahi ba zan amsa abin da ban ba. To wannan shi ke haɗa ni da shi. Saboda idan ya ce kai tsaye ni ba zan ce na yi ɗin ba. Tunda ban yi ba zai tuhuma akan ya aka yi kaza. In ce ban san hakan ba. Ga yanna aka yi, ga yanna aka yi. Kuma duk wannan abubuwa da ke faruwa duk ɗansa ne yake hura wuta, ƙaramin.
Ƙaramin.
Eh.
Shi yake faɗa ya ce wani abu?
Shi yake zuwa ya gaya masa, saboda zai zo shi, za mu zauna tare da su yaran, za mu yi hira, ai wasa, ai dariya, saboda ko a iya su yaran, idan hi babban yayi abu a waje ko da abokai ne, in ya zo sai ya ce wani ayi kaza ayi kaza, haka zai zauna ya tai masa faɗa. Kayi na gani kuma a gida kai, kuma ba a gidan aka yi ba. To duk yaron shi yake hura wuta.
Ɗayan.
Eh, ƙaramin ba. To ni kuma tun na ga yanayin ɗan, abin da ba a yi ba zai je ya ce an yi, kawai sai na ɗan ja baya da yaron. Sai na daina shiga sabgarsa, ko abu nake idan ya zo sai na dakatar da abin ya tafi na yi. To haka muka dinga juya rayuwa gaskiya, abin da Allah ya hore masa ya bayar za a dafa. In sun zo zan ce gashi, idan bai isa ba in sun zo zan ce babu abinci. To dai haka muka yi ta tafiya. Da daɗi ba daɗi dai ana zaune a haka.
Ana ta gurgurawa.
Eh, sai kuma zargi bai fasa shi bai kuma daina shi ba. To a wannan haihuwa da na yi, to na samu matsala. Na ƙaru amma ba a samu a yi min ɗinki ba a wannan lokacin. Sabida da na je asibiti suka duba ni suka ce gashi duk na siyo abubuwan da za a yi amfani da su. To sai ban sami wacce ta tsaya ta yi min ba a wannan lokacin. Sai muka dawo gida, sai ya ce sai abokinsa ya yi min.
Abokinsa?
Eh, sai na ce a'a, idan da mace dai a turo ta ta yi min na yadda, amma in dai namiji ne gaskiya ban yadda ba.
Kuma abokinka.
Sai ya ce in zauna da abuna a haka. Haka na zauna.
Me ya ja haka ne?
To kin ga an riga an samu matsala a nan. To.
To muna dai tafi a haka gaskiya, kuma na ga fa matsalar fa ta dama. Sai na ce kawai zan je asibiti, zan tafi babban asibiti na je a yi min. Har ya kawo abin da Allah ya hore masa ya bani, ya ce na je na yau. To na kira mahaifiyata nake gaya mata, ta ce to ga ta nan za ta zo sai mu je tare. Haka muka je da ita, aka yi min gyara na dawo. To bacin na dawo gida hanjin kwana 4 da dawowa. Irin lokacin zafin nan ne a wannan lokaci. Mun fito shan iska muna zaune a tsakar gida. Ni ina daga can ƙofar falo, suna daga can filin tsakar gida. To sai Allah ya kawo shi ya dawo da shi a wannan rana. Shi ma yaron ya je gun aikinsa ya dawo. Ya shigo gida ya zo zai shiga ɗaki kenan. Shi kuma sai ga baban ya dawo. Tun da lokacin tun da na ga yanayinsa baya irin yadda ɗin. Gaskiya bana zama ba hijabi. Zan zauna da hijabi na. Ko da yaushe ina tare da shi, in kin ga na cire to sun fita. Da safe in ne sallah da abuna a jikina har zuwa lokacin da za a gama karya su fita, to zan cire ne uzururrukan gida. Duk wanda kuma tun da rufe gidan nake. In ka zo kai sallama zan ce waye. Idan na ji babba ne zan saka hijabi na je in buɗe. To a lokacin hima ya zo ya sallama, hi babban kenan. Sai na je na buɗe masa gida. Na sa hijabi na je na buɗe mai, na dawo ban ma zauna ba. Ina tsaye tunda ina tunanin ya zan yi zaman da wannan lura a jika. To ina dai ta saita inda zan yi in zauna ɗin. Tunda in na tahi ka koma ka zauna ɗin nan sai zame ma aiki. To ina tsaye a hakan nan ina ta juya yanda zan zauna. Shi kuma ya ga ƙarar mahin ɗin sana. Shi kuma ɗan ya tafi zai shiga ɗaki. Kawai shi ya fasa. Sai nake masa ma nace ka san tare kuke ma, amma kuma ka zauna sai na zo na zauna sannan kuma sani in tahi, ce i zaman ki bara in buɗe mai. Sai ya buɗe masa sai ya shigo. Sai ya haske shi da wannan fitilan mashin. To tambayar da ya masa he ban ji daɗin ta ba. Tun da ya shigo wani yaron jallabiya ce a jikin shi har ƙasa don riƙonta ma yake. Da ya haske shi da wannan mahin sai ce ina kayanka na ciki.
To.
Sai ice kaya kuma, sai ice ai da gajere a ciki, dogon ne dai. Yayi ya kwahi baƙin mai he na wanke he na shanya shi.
To fa.
Sai gobe in na je zan ɗauka. Sai ice min to ke kuma da kika kasa zama me kika aikata?
Ya ce?
Eh, he na ce ni kuma, he ice eh. He na ce wannan abun da ya samu a jikina shi ne nake ta tunanin ya zan zauna, kuma na jiyo ka na tsaya, idan na sallame ka sai na zauna gaba ɗaya.
Ba ya sani ba?
Eh.
Shi ba ganin da ke ƙoƙarin zama.
Ai shi bai yadda ba, sai ya duba ni ya gani a wannan lokaci.
To fa, dakta ya samu.
Eh, sai ya duba ni ya gani ko akwai abin da aka yi. Na ce kuma Na ce in rasa kuma abin da zan yi, ban yi shi da lafiya ƙalau ba yadda lalura zan yi.
Da ake wannan ce ce? Wanda a gaban ɗan nasa yake wannan sharholiya?
Eh mana. Ya sai ya tura yaron waje bai aike shi ya je yi masa wani abu. Ni kuma sai yake min wannan tuhumar. Sai na gaya masa me na aikata. Na ce ba abin da na aikata. In ji tsoron Allah, in gaya mai gaskiya. Na ce wallahi da zuciya ɗaya na aure ka, ban aure ka da wata manufa ko wani abu don in zo in cimma burina ba. ‘Ya'yanka kuma ‘ya'yana ne, har abada ba na yi wa ɗanka ma kallon namiji. Na ce ni a wajena da shi da ‘ya mace duk ɗaya ne a gona. Babu abin da ya daman da su. Tsakanina da su taimakawa, su kallon da mutunci ne ma in kalle su da mutuncin shi, kuma ka ba su wannan tarbiyyar, ba su raina ni ba, ba su kuma wulaƙanta ni ba. Na gode, ni ma kuma babu wulaƙanci a tsakanina da su. Aka yi haka. Ice shi fa bai yadda ba, lalle ilalla sai ya duba ni ya gani. Eh, to fa yadda aka yi duba. Eh, sabida hankali ya kwanta din ai.
Aka tafi aka yi duba.
To ani ina so in zauna ne.
Ha.
Zaman ni ina so in yi saboda ba na so in koma gida.
To yayi da aka duba?
Da ya duba sai ya ce ya ga abin da bai kamata ya gani ba. Wannan abu da aka yi min gaba ɗaya duk ya ɓaci, akwai dalili. Shi na gaya masa eh shi fa ya tabbatar an aikata abin nan.
Wai hakan ma bai yadda ba da ya duba?
Bai yadda ba, shi ya tabbatar an aikata wannan abu, kawai shi a fito a gaya masa gaskiya ne an aikata. Ni kuma na ce wallahi idan zaka kashe ni ba zan taɓa amsa maka na aikata ba. Na ce baka da gidan wuta baka da na aljanna. Idan na bi ka ne in same ta. Na ce to ta wannan hanya da ka biyo gaskiya ba zan iya bin ka ba. Tunda ban san ne abu zaka tuhume ni ya aka kin yi kaza. Kuma dole sai na amsa maka, na ce wallahi ban ba zan amsa ba. To dan me zan dinga nuna masa kafewa in ya ce ga abu ya gani ba zan amsa min ce wallahi ba zan ce na yi ba. Abin da ban ba ba zan amsa shi ba.
Dan ƙare.
To haka fa, haka aka kwana, ya ƙi cin abinci, ya ƙi sha, ba zai ci girki na ba. A taƙaice dai ko ƙaƙa abu ya same mu ɗan na ɓacin rai. A ba mu daɗe ba da hi, ba ma magana mai sati, sati 2, har sati 3, babu mai cewa da wani tsakanin ni da shi. In na ce ba zai amsa ba, shi ma kuma ba zai magana ba. In kuɗin girki ne ta yi safe zai ajiye min ya tafi. In ma aike ne ta kama zai yi daga can zai aiko da shi. To amma dai gaskiya yanayin zama dai a cewa an zauna a cikin farin ciki wannan wannan daman ta riga ta kau.
An yi hira tsakanin miji da mata.
Babu ita. To haka dai gaskiya aka ci gaba da tafiya. To a wannan lokaci ne gaskiya na sanar da iyayena halin da muke ciki, tunda a wannan lokacin mun kai kamar wata 8 a cikin wannan yanayi.
A wannan yanayin. Tun wannan duban da aka yi.
Tun kafin duba, tun daga sanda ya shigo ya haske shi da fitila.
Na gane.
Yake mai wannan tambaya. To sai da muka yi wata 8 da shi.
Taɓi. Ana wannan hali.
Eh, in ya gani ya ce kaza, ni kuma in ce ba haka ba. Ya dinga buɗe gida hakan nan ba ya daina sa kwaɗo, sai dai ya ja kawai ƙyaure ya gani me ake aikatawa. Haka dai kuma bai taɓa kama ni da laifin ba. To gaskiya a wannan lokaci bacin na samu sauƙi na warke, na yi takanas na je na sanar da iyayena, tunda kafin nan na sanar da ƙanin mahaifiyarsa. Na gaya masa, ya same shi kuma ya masa magana. Ya ce amma tunda zaman naku zai samu matsala, ka bani yaron ya dawo wajena da zama. Sai ya ce shi ma a gidan shi akwai bazawara.
Eh?
Eh.
A gidan shi eh.
Eh.
Ba zai ba da.
Saboda sannan uwar ɗan ta rasu, ita babar waccan yarinya ita ta ɗauki wannan ɗan ta haɗa su da ɗanta. To sai ya ce akwai bazawara, ta yi aure ta fito, in ba kwanan komai na iya faruwa.
To.
Ba zai ba da ɗan shi ba. Ya ce to don Allah ka daina wa 'yar mutane zargi, ba daɗi. To haka dai gaskiya abin dai bai canza ba. Ya zo ya zama na ma duk inda na je na ce gashi domin a samu maslaha, to sai dai a ƙara samun ɓaci.
To.
Ba maslaha a ciki. Saboda yi ba a ɗaukar zancen gidan shi aka yi wa wani. To gaskiya a wannan lokacin dai haka dai aka ta juya.
Kika je gida.
Eh, na je na gaya musu, na ce gashi gashi, suka kira shi, aka kira shi a waya. Tun daman na tafi kafin na je sai yake buga waya ya ce ga ni nan, amma fa ba zai zo ba. Ba zai zo ba tunda ya hana ni tafiya, na ce sai na tafi. To ga ni nan amma ba zai zo ba. Tunda kin ga a nan an shiga magana har sau 3. Magana bata daidaita ba.
Ana ta fama.
Eh, sai na je na gaya musu. To nan dai suka ce na yi haƙuri, na koma, na riƙi 'ya'yan tamkar 'ya'yan da na haifa, na ce dama haka na ɗauke su. Suka ce to in je in yi haƙuri. Allah yana tare da ni. In dai na aikata gaskiya, to in Allah ya yarda zan samu gaskiya. To haka na dawo aka ci gaba da zama. Gaskiya da na dawo na ce to sai dai ya ɗauki ɗan daga gidan. To sai ya canza masa waje, ya mai da shi can wancan tsohon gida nahi. To fa duk da haka fa bata fa canza ba ɗin ba.
A hakan ma?
A hakan ma.
To.
Tunda ya mai da ɗan yaron sai daina zuwa cin abinci ma gidan kwata-kwata. To kuma sai ya mai faɗa, me yasa ba zai zo ya ci abinci a gida ba? To ba zai
Kuma yanzu duk wannan abin da ake yaron shi ma ya san abin da baban yake.
Ya sani, tunda kin ga yaron idan ya zo ya zauna ya haɗa kai da gwiwa, in na ce wane ya aka yi, wallahi dai kawai kiga ya fashe da kuka.
Wannan ai sai ka nuna ma yaron ka ka nuna masa in yi harkokin. A'a.
Ya ce hi wallahi rayuwar nan gaba ɗaya ma ya tsane ta. Ni gaba ɗaya na tsani rayuwar nan, na rasa inda zan saka raina. Uwata ta rasu, shi kuma Abba ga abin da yake nunawa. Ya ce ni kuma wallahi tallahi har ga Allah, ni zuciyata ma ni ba a nan haka take ba. Tunda kuma Allah ya bashi yaron mai biyayya. Dan kin gan dai ya ga baban ya ɓacin rai ya dinga bashi haƙuri, ina Abba ka yi haƙuri. Ya ce a dalilin ka ne, ce wallahi ba na son kana shiga ɓacin rai a dalilina, ka yi haƙuri zan daina. To haka dai gaskiya rayuwar dai na ga yaron fa yana shiga takuri. Ni na takura shi ya takura. Eh dai zo ya dinga ce min ki yi haƙuri. A dalilina ne ake ta miki hakan. To ki yi haƙuri. Wata ran sai labari. Tunda ya fi son ƙaramin har ga Allah, yana jan ƙaramin sosai a jika.
Ba kin ce yana ɗan kai zance ba?
Yana jan shi tunda a wannan lokaci akwai wanda ma sai da ya kira wata ƴar uwarsa, tunda haka kamar dai ƙaninta ne, wata maƙociyata. Ƙaninta ne kusan tare suke zama kullum a wannan wajen aiki nasu. To ta je gida yake gaya mata, ya ce don Allah ki ce wance ta daina yin abubuwa a gaban ɗan nan, saboda ko ya ta motsi a idon a kunnen babansa. Kuma idan ya je ya gaya masa ɗin tun daga can gun aikin zai kira ni.
Ta, mu ma lokaci ya kira mu. Masu sauraro, lokaci ne ya kira mu, sai a yi haƙuri a dakata a shiri na gaba.